A cikin labaran za ku ji cewa hukumar NDLEA ta gargaɗi iyaye kan ɓullar alamar maye a Kano. 'Yan bindiga 23 sun ajiye makamansu bayan musayar wuta da sojoji a jihar Taraba. 'Yan sanda sun kashe wani mutum kan zargin garkuwa a Adamawa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna 4 ga watan Rajab na shekarar 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA reshen jihar Kano sun gargaɗi iyaye kan yaɗuwar wasu alewa da ake zargin suna ɗauke da sinadarai masu sa maye. Wannan gargaɗi ya fito ne ta cikin wani bidiyo da kakakin hukumar ASN Sadiq Mai Gatar ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana damuwar hukumar kan yawaitar waɗannan kayan zaƙi da ake siyarwa ga yara ba tare da sun san illan da ke tattare da su ba. Mai Gatar ya yi bayanin cewa wasu alewowi da suka yi kama da cakuleti na yau da kullum na iya ɗauke da sinadarai masu sa maye, kuma ana sayar da su cikin sauƙi ga yara. Saboda haka ya buƙaci iyaye da masu kula da yara su riƙa duba sinadaran da aka haɗa da kayan zaƙi da 'ya'yayensu ke ci ko sha domin kaucewa haɗarin shan ƙwayoyi. Hukumar ta kuma yi kira ga al'umma da su taimaka da bayanai masu amfani da za su taimaka wajen daƙile yaɗuwar waɗannan kayayyaki a cikin al'umma. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta karyata labarin da ke yawo cewa tana shirin ƙara farashin wutar lantarki nan da wani lokaci kaɗan. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkokin makamashi, Olu Oruwolo, ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta jaddada cewa an fassara kalamanta ba daidai ba, wanda ya haifar da rahotannin da ke cewa za a yi ƙarin kuɗin wuta da kashi 65 cikin 100. Rahotanni sun bayyana cewa Olu Oruwolo ta yi wannan furuci ne a taron makamashi na Afirka da aka gudanar a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania. Sai dai ta bayyana cewa manufar bayaninta ita ce bayan an yi ƙarin kuɗin wutar lantarkin na bana a shekarar 2024, a halin yanzu kuɗin da ake samu daga masu amfani da wutar lantarki yana biyan kashi 65 cikin 100 na kuɗin samar da wutar lantarkin, yayin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da biyan giɓin da ake samu. Ta kuma nanata cewa babban burin gwamnatin tarayya shine inganta fannin samar da wutar lantarki da kuma magance matsalolin da suka shafi durƙushewar babban hanyar rarraba wutar lantarki a ƙasar. A wani labarin kuma, aƙalla 'yan bindiga su 23 ne suka ajiye makamansu bayan wata musayar wuta da suka yi tsakaninsu da sojoji a garin Karim ta jihar Taraba. Cikin wata sanarwa da shugaban tawagar ya fitar, Birgediya Uwa, ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairu bayan wani sumamen aiki da rundunar ta kai wa 'yan bindigar, inda ya bayyana cewar sojojin sun sami rahoton inda 'yan bindigar suka kafa sansani. Bayan sojoji sun isa gurin ne aka fara musayar wuta tsakanin bangarori biyu, inda akalla 'yan bindigar su 23 suka mika kansu ga sojoji, kamar yadda jaridar People ta rawaito. Rahotanni sun bayyana mutuwar aƙalla mutum biyu sakamakon bullar cutar zazzaɓin lasa a jihar Plateau. Kwamishinan lafiya na jihar Plateau, Dr. Cletus Shurkuk, ya sanar cewa mutum na uku da ya kamu da cutar yana samun kulawa a asibiti. Ya bayyana cewa mamatan sun kamu da cutar ne a ƙaramar hukumar Kanam, na ukun da ke raye kuma a ƙaramar hukumar Shendam. Ɗaya daga cikin majinyatan ya rasu ne a Shendam, na biyun kuma a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Kwamishinan ya bayyana cewa gwamnatin jihar tana aiki tare da cibiyar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC domin daƙile yaɗuwar cutar. Ya bayyana cewa tun da suka samu rahoton ɓullar cutar suka tura jami'ansu zuwa yankunan domin yin gwaji ga waɗanda suka yi mu'amala da marasa lafiya da kuma wayar da kan jama'a kan hanyoyin kariyar cutar. Ya kuma shawarci al'ummar jihar da su kasance masu kula da tsaftar muhalli domin daƙile yaɗuwar cutar.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Adamawa sun harbe wani da ake zargi da garkuwa da mutane tare da cafke wani, sannan sun ƙwato makamai da dama. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun kai sumame a mafakar masu garkuwa da mutanen da suke tsaunin Holma, ƙaramar hukumar Son. Jami'an tsaron sun yi nasarar ƙwato makamai da suka haɗa da bindigar AK-47 guda ɗaya, bindigogi biyu da aka ƙera a gida, tarin alburusai. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Dankwambo Morris ya jinjina wa jami'an kan nasarar da suka samu, kana ya buƙaci su ci gaba da haɗin gwiwar don kawar da 'yan ta'adda da tabbatar da tsaron al'umma, inda ya bayyana cewa ana ci gaba da bincike tare da kira ga jama'a da su kai rahoton duk wani mutum da ke da raunukan harbin bindiga ko wani abu da ake zargi. Wata babbar kotu da ke Abuja ta ba da umarnin tsare tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, Farfesa Usman Yusuf, a gidan yarin Kuje. Mai shari'a Chinyere ta babbar kotun birnin tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ne bayan hukumar yaƙi da masu karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ta gurfanar da Farfesa Usman Yusuf kan zargin almundahana. A safiyar yau Litinin EFCC ta gurfanar da Farfesa Usman Yusuf a gaban kotun, inda bayan an karanta masa tuhumar da ake masa ya musanta aikata laifin. Daga nan ne lauyan Habib ya buƙaci umarnin kotu na tsare shi a ofishin EFCC zuwa lokacin shigar da buƙatar beli. Amma mai shari'a Chinyere ta bayyana cewa tun da aka gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu ya bar hannun EFCC. Daga nan ta ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Hukumar na zargin Farfesa Usman Yusuf da bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba da kuma almundahana a lokacin da yake shugabantar hukumar a shekarar 2016 zuwa shekarar 2017. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa hukumar NDLEA ta gargaɗi iyaye kan ɓullar alawar maye a Kano. 'Yan bindiga 23 sun ajiye makamansu bayan musayar wuta da sojoji a jihar Taraba. 'Yan sanda sun kashe wani mutum kan zargin garkuwa a Adamawa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.